Malami, babu wanda ya san takamaimai me ya faru a wannan yaƙin. Kowa cewa ake ta yi ɗana ya mutu a yaƙin. Gaba ɗaya a cikin firgici nake.
Yau ranar cikan watan Kartika. Za ki ga an kunna wutar dutsen Jagannath.
Ina za ka je Narasimha?
Wutar diya zan kunna a saman dutse, yau ranar cikan watan Kartika ne.
Hakan yana da muhimmanci sosai ne a wannan lokacin. Yanzu haka turawan suna ta yaɗa jita-jita cewa ma ka mutu.
A yau dubbannin idanu za su dinga kallon saman dutsen nan da sa rai a zuciyarsu. Ya kamata mu sanar da su cewa mun yi nasara a yaƙin kuma tawayenmu yana raye.
A yanzu ka fi wutar diya muhimmanci.
A'a, yaƙinin mutane akan mu yafi muhimmanci. Saboda haka kunna wutar diya ta fi muhimmanci.
Ni dai kawai a raina ina ji wani mummuna abu zai faru Narasimha Reddy.
Narasimha Reddy ya yi gaskiya. Kar a bari yaƙinin mutane ya mutu. Ba abin da zai same ni. Ka yarda da magana ta. Sidamma?
Kana lafiya dai ko?
Sidamma? Sidamma, fatan kuna lafiya.
Muna lafiya, kana lafiya?
Eh, amma to, me kike ana a daidai wannan lokaci?
Na san cewa za ka zo nan wajen. Ni na zo ne kawai domin na ganka. Amma dai kana lafiya ba?
Lafiya ta kalau.
Ni dama na san ba abin da zai same ka.
Zo nan ɗan baba. Kada kai kuka kaji?
Aha, mai gida lafiya?
Rike shi.
Menene? Me kake ji ne wai?
Wani irin jiri nake ji.
Menene yake faruwa wai?
Veera Reddy?
Menene ya same ka ne wai? Me aka yi maka?
Sidamma, babu tsaro kika ƙara wani lokaci ana. Maza ki bar nan.
Ba zan tafi in baka ba.
Ki tafi. Lallai kada ya kunna wutar diya. Ku kawo shi a raye. A hankali, mu je.
Ni ba na so na tafi da baka.
Sidamma, babu wanda ya san da wannan hanyar. Ki fita cikin kogo. Maza ki sauri.
A'a, ni ba na so na tafi. Ina so na zauna tare da kai.
A'a Sidamma, dole na kunna wutar diya a can. A matsayin ki ta uwa za ki iya kunna diya zuwa nan gaba. Na yarda da ke.
Wayo mai gida!
Kada mu rayu saboda alaƙa, kuma kada mu rayu saboda tarayya. Mu rayu saboda sauke nauyi.
Narsi dama kana raye.
Narasimha Reddy bai kashe ni ba.
Kenan.
Yanzu ka gani ba? Yadda babanka yake mahaukacin sanka, yana kuma da babban tsammani da sa rai a kanka. Yanzu gashi a sanadiyarka zai zamo mataccen ruhi. Ba zan lamunci ganin Veera Reddy haka ba. Je ka, maza ka je ka ƙarasa kashe shi. Je ka.
Na aikata babban zunubi. Na aikata babban zunubi.
Ka ci amanar Turawa madadin ka ci amanar mu. Sai a kira ka mai kishin ƙasa, kai wata bajintar tuku sai ka haɗu da babanka. Ta hakan ne zai farfaɗo.
Baba, wani munafikin cikin yana so ya sa Narasimha magani a kama shi. Shine na zo na faɗa mishi. Baba, mu ceci Narasimha Reddy.
Yaro na, ni ne maci amana.
Baba, me ka aikata haka?
Veera Reddy.
Malam Narasimha Reddy, mutanenka Gosayi Venkanna, Abuku Raju, Papa Khan da sauran mabiyanka 112 an kaɗa su duka zuwa wani tsibiri a matsayin hukuncin laifinsu. Ka amsa miyagun laifukan da ka aikata kuma ka ba da haƙuri. Ko da hakan zai sa gwamnatin Birtaniya ta rage maka tsaurin hukunci.
Na ba da haƙuri har abada.
Idan kana da muradi na ƙarshe, to ka gaya min a cikin jimla ɗaya.
Ku fice daga ƙasa ta!
A sashe na biyu tsari na ɗaya, kundin 1834, hukuncin ya zayyana cewa a rataye shi a gaban jama'a.